بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ina so magana ne dangane da wannan musiba da ta same mu a daidai wannan lokaci na rashin waɗannan bayin Allah, shugaban ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Ayatollah Sayyid Ibrahim Raisi, da wazirinsa na harkokin waje Agaye Hussein Amir Abdullahian, da limamin Tabriz kuma wakilin Sayyid Qa'id a lardin gabashin Azerbaijan, da gwamnan Tabriz da waɗansu wanda suke tare da su, a abin da za mu iya ce masa wani karisa mummuna da ya auku a helicopter da suke tafe, wanda aka rasa su gaba ɗayansu. Wannan ya auku a daidai lokacin da muke cikin bikin tunawa da ranar haihuwar Imam Rida alaihi salam, ranar 11 ga watan Zulƙa'ada. Muna cikin wannan biki sai kawai labari ya dawo ya zo mana cewa ainihin ga halin da ake ciki, ba a ga jirgin shugaban ƙasa ba. To wannan sai sa ainihin wannan zama namu na biki ya koma jaje, aka fara aka koma ana addu'o'i. Wanda mu a nan hakan nan duk aka yi ta addu'o'i, muka yi ta bin abubuwan da ke faruwa daƙiƙa bayan daƙiƙa. Ainihin idanunmu ba su iya bacci ba a wannan dare. Haka zalika kuma a dukkan sassa na duniya, ainihin musamman a nan haramin Imam Rida, wanda shi ma taron mutane masu ɗimbin yawan gaske koma addu'o'i na biɗan fatan mafita gare su. Haka ma ainihin ‘yan uwan da suka tafi hajji, su ma suka yi dafifi a haramomin Makka da Madina, duk suna ta addu'o'i. To haka nan muka kwana ba mu yi bacci ba, muna tarakkubin me za mu je. Saboda a lokacin ana cewa hadari da iska da ruwan sama ya hana ainihin masu ƙoƙarin isa wurin don ceto su, ainihin ba su iya isa wurin ba har sai da wayewan gari. Sannan kuma a ƙarshe da aka isa, suka isa, ya zama ainihin labari mara daɗi ya zo mana na cewa ainihin ba a samu ko ɗayansu da rai ba. Wannan ya kaɗa mu sosai, ya girgiza mu sosai, ya sa mu cikin matsanancin baƙin ciki da ɗimuwa. Mun girgiza sosai, kuma kalmomi ba za su iya bayyana irin kaɗuwanmu da alhininmu da baƙin cikinmu a wannan rana ba, jin irin wannan abin da ya faru. Farko zan fara da yin ta'aziyya ga sahibul asr zaman, wanda shi ke gudanar da al'amarin wannan al'umma, kuma waɗannan manyan mataimakansa ne ainihin ya rasa su a daidai wannan lokaci. Sai kuma ga Sayyid Qa'id hafizahullah, wanda har ma waɗansu suka riƙa cewa da Allah mu yi addu'a ga Sayyid Qa'id, saboda ainihin lalle ana jin zai shiga damuwa babba na rashin babban jigo, ko ma in ce babban manyan jigajigai na mataimakansa masu ikhlasi. Kuma ta'aziyyar mu ga ainihin iyalan wayannan bayin Allah da duk aka yi musu mufaja'a da rashin masoya baktatan.
Da kuma musamman al'umman Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ɗaukacin al'umman musulmi baki ɗaya, musamman ma 'yan gwagwarmaya na musulunci a Palestine da Lebanon da Iraq da Suriya da Yaman da sauran sassa na duniyar musulmi da ma ɗaukacin bil'adama baki ɗaya. Wannan gaskiya wannan babban rashi ne. Muna jajanta ma duk cikan mu jaje akan wannan abin da ya faru. To ko shakka babu abin da ya faru wani abu ne wanda yake har yanzu ba iya fidda takamaiman bayani wanda ya tantance bai ya faru ba, amma abin bai yi kama da haɗari ba, ya yi kama da ainihin kashe su aka yi kuma da gangan, domin suna tafiya ne a helikwaftoci guda uku, kuma biyu suka isa lafiya, sannan sai aka nemi wanda ke ɗauke da shugaban ƙasa da yan rakiyarsa, aka nemi wannan helicopter aka rasa. Mutane suna faɗin cewa ai hadari ake da iska da ruwan sama wanda ya janyo wannan. Don haka nan ne za mu iya cewa to ai da ya shafi dukkanin waɗannan helikoptocin guda uku. Kuma ma wanda ya san sha'anin tafiya a jirgi ya san cewa ainihin ruwan sama da iska yana iya shafan jirgi, sawa'un mai tashi da fuka-fukinsa ne sama ko mai wanda ake muke cewa mai saukan ungulu ne, wato helicopter, zai wannan zai shafe shi ne wajen sauka da tashi, amma ba zai fiye shafan shi a yanda ke tafiya ba, domin a yanda ke tafiya shi yana iya wuce giragizai ya zama yana saman hadari da iska, sai dai in ya zo sauka ne wannan zai iya safansa. Sauka abu ne da ainihin ga matuƙin jirgi ya ɗaga sama ya wuce giragizai. Saboda haka wannan al'amari mu muna ganin bai kama da ainihin hatsari ne ba. Kuma kowa komai akwai abubuwa da dama da suka nuna mana ba hatsari ba ne. Na farko akwai ƙasar maƙiya wadda ta yi zumuɗi wajen bayyana cewa ainihin shugaban ƙasar Iran ya rasu. A lokacin ba a san halin da ake ciki ba, ba a cin masu ba, ba a san me ya faru ba. Ana ta ƙoƙarin a cin masu ainihin ta motoci, ruwan sama da iska ya hana isa. Amma su suna ta ba da bayani a makafafen watsa labarunsu cewa ya mutu. Wato kamar ma suna yi ne da murna. To sannan kuma da ƙarshe bayan da aka cimma inda suke aka tabbatar da cewa ba mu mai rai cikinsu, ainihin nan da nan suka fito fili kuma suka ce su ba su da hannu a ciki. To wannan ko da gani wannan zumuɗi da suka yi na magana na cewa na ba da sanarwar cewa ya rasu da kuma cewa ba su da hannu ya nuna sun ba da kansu, don ba a lokacin ba wanda ya zarge su, ballantana sai an zarge su ne, shi yasa suka ce ba su da hannu. Me ya kawo cewa ainihin ba su da hannu alhali ba wanda ya ce ko kuna da hannu, suna da hannu a ciki, ko ya zata ko ya ambata, amma sun ba da kansu. Sannan ban da wani akwai wasu abubuwa da dama da suke ta bayyana, kamar cewa ainihin kafin shi shugaban ƙasan Iran ya hau kan wannan helicopter ɗin, shi mai karɓan bakoncinsa ya miƙa masa kyautan wani agogo wanda ba a san wani ilimi ɗauke da agogo mai sa kuma ya zaɓi ya bashi a daidai lokacin da shiga jirgi, zai shiga jirgi. A yana iya bashi kafin nan ya ba albashi ya ba ma'aikatansu da suke ƙasa wanda suke nan. To shi ma tana iya wannan ba agogo ba ne, wata na'ura ce wanda za ta iya hargitsa ainihin na'urorin da ke tafiya da wannan jirgi, ko kuma wani abu ne mai fashewa, ko wani abu ne da ainihin zai taimaka masa wajen fahimta ina ne da jirgin yake, a bi shi ta ko da drone ta sama a tura mashi wani rai, ba lalai ya zama an harbe shi ba, tura mashi rai da zai iya hargitsa tafiyan jirgin ko wani abu mai kama da haka nan. Sannan kuma ainihin aka ce ainihin akan bi diddigin yanayin sararin samaniya na duniya a na kowane lokaci, har da tsakanin lokaci zuwa lokaci in ana so a gani. Amma sai aka ga cewa daidai na ranar 19 ga watan Mayu, na lokacin da abin ya auku, sai aka cire shi a cikin tarihin yanayin wuri na wannan go. Wato kenan an ga na ranar 18 lafiya lau akwai kafin da kuma kafin 18 da kuma bayan 19, daga 20 zuwa sama, amma an nemi na ranar 19 an rasa. Da wasu abubuwa da suke ta bayyana yanzu. To mu dai abin da muke muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirin duk wanda ke da hannu akan wannan al'amari. Don muna ganin wannan al'amari lalle an aukar ne, kuma ko ba kowa komai da komai wa'annan mun san makiya suna jin zafin abin da ainihin nasarorin da wannan jamhuriya ta samu, da kuma yadda ainihin su suka taɓe tun a nan duniya a yunƙurinsu na samar da abin da suka haramtacciyar ƙasa, wadda ainihin asirinsu ya tonu a wani daidai wani lokaci, ya zama duk ƙarerayin da suka ɗauki kwashe shekaru gomomi suna kitsa ma mutane ta hanyar kafafen watsa labaru na cewa kamar su ne wai masu dimokuraɗiyya, kamar su ne ake cuta, kamar su ake ta zalunta, su ne aka hana su sukuni. Wannan duk sai ya zama ƙoya ga dukkan duniya, har da waɗanda su a dacin suka sayi wannan ra'ayi nasu, wanda suke ɗaukan cewa abin da suke faɗi gaskiya ne. Yanzu ƙarerayensu na shekara da shekaru duk ya zo ya kwaranye, sun zama yanzu ba wani wanda bai fahimce su ba a matsayin miyagu masu kashe-kashen kawuka. Kuma sa'ilin nan wannan al'amari ya tona asirin nizamin da ke iko a yammacin duniya, wanda ya nuna cewa ainihin ba wata ƙasa a yammacin duniya da take wani abu da ake ce masa wai dimokuraɗiyya. Duk cikin waɗannan ƙasashe da yadda wannan al'amari bin ta'asan da waɗannan mutane suka yi ya sa al'umma sun faɗaka saboda abubuwan da suke gani ba abin da za a yi ɓoye musu ba ne. Sun faɗa akan cewa wannan ana kisan gilla ne da neman kawar da al'umma gaba ɗayanta. Har sun fara tunanin cewa lalle wannan al'amari dole ya kawo ƙarshe, kuma suna fitowa miliyoyi a duk a birane daban-daban, musamman ma wanda ya faru kwanan wanda ya zama ɗaliban jami'o'i da malaman jami'o'i duk su suka bar fito. Kuma sai ya nuna cewa ƙuya ainihin wayannan ƙasashe hukumominsu daban ne, al'ummunsu daban. Yanzu al'ummun sun fahimci halin da ake ciki, kuma ba wani abu ya sa haka nan ba illa a sarari take wannan mutum dai sunansa mutum ko ma wani iri ne shi. Dole mutum mutuntaka ya motsa, in dai shi mutum ne ba dabba yake ba. Ya ga irin kisan da ake na maza da mata da yara, kisan gilla, ainihin ake rugurguza gidaje a kawo kansu, kuma a har kashe kashe zaman da bai ba tausayi, hatta ana kaiwa ainihin ga matattaran mutanen da suka sami mafaka a makarantu da ma ainihin haimomi da kuma masallatai da sauran ɗakunan ibadodi, sannan kuma da asibitoci ma ba su tsira ba, abin da ya tsira haka ake kisa kawai na maza da mata da yara da tsofaffi, har da mata masu ciki, ba wanda abin da ya dame su kisan mutane suke, amma suna cewa wai suna yaƙi ne, wai suna kare kansu ne, ko kuma suna neman su ƙwato wai mutanen su ne da aka kama, wanda adadin su ya kai mutum 100 da 'yan kai, alhali suna kashe ɗaruruwa kulli yaumin, wanda ko da gani wannan ba wani wanda za su ruɗa da wani hayaniyar da suke, wanda ya tona musu asiri, ya zama mutane yanzu mutuntaka ya fara motsa. Bayan mutuntaka kuma ya motsa, har wala yau tunani ya fara zuwa musu cewa a wa'annan wa'insu irin mutane ne wanda ake wannan ta'asa a kansu, amma duk da haka suna dakewa suka tsaya kyam. Ya sa sun fara bincike menene addininsu, har ya fa an fara mutane sun fara biɗan Alƙur'ani suna karantawa, kuma sun fara tuɗaɗa zuwa masallatai suna tambayoyi, wanda kuma wasu da daman gaske suna ta karɓan addinin musulunci. To a lokaci guda kuma ana ganin irin daur ɗin da jamhuriyar musulunci ta Iran take tsaye da shi wajen taimakon waɗannan 'yan gwagwarmaya tare da sawan a nan Falasɗin ne da Lebanon da Suriya da Da Iraq da Yaman da sauran wurare wanda yake duk taimakon wannan jamhuriyar musulunci ne, albarkacin ta ya zama yanzu duk waɗannan mutane sun dake suna ainihin fafutuke na neman ƙwato waɗannan wanda aka zalunta 'yanci. To wannan ci gaba ne da suka ji zafin shi, kuma musamman ma da suka yi ta'asan da suka yi a majalisar abin da zai ce ofishin jakadancin Suriya da ke na Iran da ke Suriya, wanda aka mai da martanin da aka yi wanda ya nuna mu'adala ɗin ya canza yanzu. Yanzu ba wani wanda ke tunanin cewa akwai wasu sunan su wai su super power, wato ƙarfin ƙarfafa, waɗanda suke su suka taru duk gaba ɗayansu, amma kuma ainihin aka nuna masu an fi su iyawa. Wannan kuma ya nuna akwai inda ƙarfi ya koma, kuma ya nuna ga al'umma, ya nuna ina ne shugabanci ya koma, ina ne nizami ya koma. To wannan duk sun koyar da mu wannan. Ina jin zafin wannan ya sa suna tunanin ba su da wani abu da za su yi sai kisa. Shine kuma abin da suka yi, kisan ne kawai. Amma ya ce musu, to shi kisa dai shi kuka iya, shi ne ma kuke yi, amma kam ba ku cin wata riba. Kashe-kashen da kuka yi ta yi duk kwashe wajen wata 8 yanzu kuna ta yi ba ji ba gani, wace riba kuka ci? Ba wata ribar da kuka ji mai duk haka nan hasara kuka yi ta yi. Na'am, an kashe mutane, na'am, an mana rauni ta kawar da al'umma masu yawan gaske, amma kuma duk da haka an ci riba da yawan gaske, kuma kun samu rushewa da yawan gaske, amma kisan kawai kuka iya. Tana da wani wanda ya taɓa zama prime minister na Birtaniya har sau biyu mai suna Benjamin Disraeli, wanda aka yawan faɗin wata magana ta sa wadda ta shahara, yana cewa "Assassination does not change anything", wato ainihin kisan shugabanni baya canza komai. Wato sun sha kashe shugabanni na ƙasashe da duk wanda suka taso suke hankoro, amma kuma ba su taɓa ganin ya canza komai ba. To wannan ma kenan, ballantana kuma ga makarantar Amirul Mu'minin, makarantar Imam Hussein, makarantar sadaukarwa. Ainihin wannan jamhuriya ta musulunci ta ɗoru ne akan asasin wannan sadaukarwa. Wannan sadaukarwar shi ya sa ainihin wannan al'umma ta iya dakewa, kuma ainihin da jine nan waɗannan shuhada ne da shi ne ainihin aka samu wannan jamhuriya, kuma da shi ta yi ƙarfi, da shi kuma ta shahara, da shi aka san da ita. Kuma ku taɓa cin riba da kashe-kashen da kuka yi ba. Ku wace riba kuka ci tun farko da kuka kashe-kashe, kuka kashe Ayatollah Mutahhari da Ayatollah Beheshti da shugaban ƙasa Ali Raja'i da Prime Minister sa Bahonar da bayan Allah daban-daban da kuka ta kashewa tun farkon juyin juhalin da ya auku a Iran. Amma al'amarin nan sai haɓaka yake, sai ci gaba yake, sai ci gaba yake. To kuma kwana-kwanan nan wani irin kashe-kashe ne ba ku yi ba? Kun kashe General Qasim Soleimani, kun kashe Imad Mughniyeh, kun kashe Shekul Muqawama, kun kashe Sayyidul Muqawama. Duk da mai wace riba kuka ce? Muqawama sai da ƙarfi take, kuma al'ummar nan sai da ƙarfi take. Ba ku iya komai da ita ba, suke kisan kawai kuka iya. To sai mu ga muku, har ma albishir za mu yi muku cewa mu a wurinmu wayannan da aka kashe suna nan da rai da nassin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce kar ku ce ma wayanda aka kashe a tafarkin Allah matattu, rayu ne, ku ne ba ku sani ba. Kuma ce a wani wuri kar ma ku zata, kar ma ku zaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne. Na farko yana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. A wani wuri kuma ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kar ma ku zata, ba ma ku faɗa ba, mu a wurin mu a itiƙadin mu da nassin Alƙur'ani waɗannan mutane rayayyu ne, kuma suna nan da rai ne, suna kuma gwagwarmaya. Taimakon da suke mana a wannan gwagwarmaya ya fi ma wanda za su iya yi inda suna nan da rai a cikin mu, suna nan da gangan jiki, suna nan da rai, amma da wato da suna nan da gangan jiki a cikin mu, wato a inda suke ma taimakon mu suke yi, saboda ainihin su ma suna nan da su ake wannan gwagwarmaya. Kuma za mu iya ganin wannan inda ainihin kuke ganin jinenan wa'annan bayan Allah suna farautan ku, su hana muku bacci, sannan kun baya ga wannan gashi ku su kiɗa mako, sannan kuma ku dinga ganin rukushi, ba don komai domin wa'annan bayan Allah suna nan da rai, kuma da su suna nan suna gwagwarmaya, suna nan tare da sahibul asr zaman. Jira ake kawai kuma sai wata marra insha Allah wal azim, in lokacin da Allah ya masa izinin bayyana ya bayyana, ko kuma su wa'annan kuma sun dawo.
To za mu iya ganin kamar yadda nake faɗin cewa abin da ya faru da wa'annan watanni ya tona asirin nizamin tinƙahon duniya akan cewa lallai ba wani abu wai shi dimokuraɗiyya inda ake cewa gwamnati ta mutane, mutane daban, al'ummu daban. Amma me kuka gani a Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Abinda duniya ta gani shine ta ga cewa al'umma da hukuma abu guda ne. Dubi inda ainihin mutane suka kaɗu kafin ma a sami labarin me ya faru. Suka koma wuraren ibadodi suna ta addu'o'i tun ba a san abin da kuma abin ya faru. Mai kuka ga ya faru? Kun ga irin dafifin mutane da suka yi a Tabriz yayin da suke nuna ainihin girmamawansu ga waɗannan shahidai. Kun ga irin da aka daga nan Tabriz ranar Litinin kenan aka wuce da su birnin Qum ranar Talata. Kun ga irin dafifin mutane a masallacin Jamkaran, kai ka ce haji ake, don adadin mutane da suka taru sun nuna kawai da suka je haji domin girmamawa ga waɗannan shahidai. Kun ga irin taron da aka yi a ranar Laraba a yayin jana'izansu wanda Sayyid Ƙari ya yi a jami'an Tehran, wanda kun ga inda tituna da hanyoyi na birnin Tehran gaba ɗaya suka cika da mutane suna masharaka a yin masu tsalar jana'iza. Kun ga inda mutane shugabannin ƙasashen duniya daban-daban, wanda duk shugaban ƙasar da bai je ba ya tura wakili na wurare daban-daban, duk suka je suka nuna ainihin girmamawansu da duk irin abin da suke na nuna girmamawa bisa itikadinsu a ranar Laraba. Kun ga kuma inda da aka tafi da su wuraren biznewa a garuruwansu daban-daban. Kun ga inda ainihin Mashhad ta cika makil duk titunanta da hanyoyinta a yayin da aka kai Sayyid Ra'isi don a bizne shi a haramin Imam Rida. Kun kuma ga inda ainihin haramin Sayyid Abdulazim Alhassani a birnin Rai shi ma ya cika yayin da aka kai Amir Abdullahiyan ya bizne shi ma nan. Kun ga kuma inda Tabriz shi ma ta cika yayin da aka kai jikunan gwamnan Tabriz da kuma limamin Tabriz a yayin da sauran wurare da duk inda aka kai. Kun ga kuma inda ko ina aka fito ana ta nuna alhini da juyayi akan shahadan waɗannan mutane. Kun ga kuma yadda ranar Juma'a ta biyo baya ainihin duk ko'ina, kun ga inda Yaman yadda suka saba birnin Sana'a ya cika da mutane masu nuna alhini. Haka nan sauran wurare na duniya, har da mu nan da yake ba a cika ganin namu ba sosai. Ainihin mu ma duk bukukuwan da muke na murnan haihuwan Imam Rida ya juya ya koma jaje. Haka kuma ainihin ba mu gushe ba a wurare daban-daban ana ta zaman jaje. Haka ma sauran sassan duniya ko ina an nuna. Kun ga ya nuna kenan ina inda kuke ganin inda hukuma da mutane suka zama abu guda. Hukuma da mutane suka zama abu guda. Wannan an rasa shugaban ƙasa ne na jamhuriya musulunci, amma kun ga inda duk gaba ɗayan ƙasa ta fito gaba ɗaya ta yi musharaka a wajen jaje, wanda yake nuna cewa ainihin shi wannan shugaba shugaban mutane ne, mutane nasa ne, su kuma nashi. Haka da abin da ya nuna kenan. Wanne ne a cikin ku da ainihin wani abu zai same shi a ga mai kama da wannan a ko ina a duniya, ballantana mahimmancin duniya wanda yake sai dai kawai ka ji labaru kawai a ce shikenan wani shikenan wani ya mutu, sawa'un yana ofis ne ko ya bar ofis, shikenan nan ce dama su wa'annan mahukuntan daban, al'ummun daban. To kun ga inda ainihin kun ga wannan abin da ya tona muku asiri na cewa ko abin da kuka yi ko kuna nufin ku yi ne akan ku kawar da wani abu, sai kuka tambatsa wani abu. Yanzu kun tambatsa shi. Yanzu wa'annan shahidai to yanzu kun dasa su daram a duk zukatanmu, har da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da masu zuwa, duk sun zauna daram. Yanzu sai da Ra'isi, yanzu hotunansa ya shiga ko'ina, ya shiga gidaje ko'ina an mammanna. Yanzu sai da Ra'isi ba hoto ne kawai ba, ya shiga cikin zukatanmu daram. Kowanne yana jin shi yanzu yana jin shi sai da Ra'isi ne.
Yanzu kun samu mu ɗauke su a matsayin ƙudwa, kowane ya ɗauke zaman ƙudwa. Yanzu har yara, har da wanda za a haifa nan gaba, kowannen su zai riƙa hankoron shi ma ya zama irin su ne domin ya ba da gudunmawarsu ga wannan. Saboda ku kuka yi hasara ba su ba. Su kam alhamdulillah, su kam alhamdulillah, mun ji takaicin rasa su. Sai da Ra'isi a cikin shekara 3 kaɗai da ya yi shugabancin ƙasa, ya yi aiki tuƙuru, ba ji ba gani, ba dare ba rana, ya nan ya nan, bai huta ba sam. Kamar ya san shi kenan ma zai ɗan gajeren lokaci. Da kuma yana ya rayu, da shekara mai zuwa, da ba wata tantama al'ummar mu, Jamhuriyar Musulunci ta Iran shi za su sake zaɓa. Da zai shekara 8 cur yana shugabancin ƙasa, kuma da ya yi aiki ba kaɗan ba. Kuma aini amma ɗan shekarun nan 3 ba ji ba gani ya yi aiki, ba kai ka ce ya shekara 30 ne yana aiki. Ya kawo sauye-sauye. Haka kuma wazirinsa na harkokin waje, shi ma inda ya kai ya komo a cikin gajeren lokaci. Wajen nan da nan wa'annan yanzu an samu wanda aka iya ce musu 'yan gwagwarmaya, ba 'yan siyasa ba, 'yan gwagwarmaya, 'yan muƙawama, wanda yake mayaƙa dakakku, jajirtattu, jarumai, su ne suka kasance a kan wannan al'amari. To insha Allahu azim kuma za a sami waɗansu wanda za su maye gurbin su, da su ma za su kasance dakakku a irin wannan. Insha Allah kuma abin ba za a sami wani sauyi ba akan al'amarin, illa mu sami ci gaba. In ma mun sami sauyin sai ci gaba insha Allah. Muna ƙara jajanta ma dukkanin al'umma akan abin da ya faru. To kuma zan ɗan dawo ƙarshe in ƙarƙara magana da cewa mu da muke nan, dama ina magana nan domin mu ne. Na duk da na san cewa sauran duniya tana iya ji na kaɗan, amma dai duk da ni ya kamata al'umma a nan, ba 'yan uwa kamar na san sun san inda muka sa gaba, kuma sun san lalle wannan al'amari ya shafe mu gaba ɗaya, domin duk da'irorin 'yan uwa duk sun juye sun koma jaje, har yanzu ana jaje ne. To amma wannan al'ummar da muke zaune a ciki ya kamata kowa da kowa ya fahimci wani abu guda. In fa har kana ganin abin da ke gudana a duniya a yau, ka san cewa wannan abubuwan da suke faruwa sun canza fa tunanin duniya. Yanzu fa mutane sun fa fara gane ina gaskiya take. Yanzu mutane fa suna neman su fahimci addinin musulunci ne wanda su ba musulmi ba ne. Wanda suke kuma musulmi suna neman su gane cewa menene asirin wannan irin dakewa da irin wannan gwagwarmaya da wa'annan bayin Allah suke. To ya kamata ka fahimci cewa wani abu a sarari, duniya fa ta dare biyu. Yanzu fa duniya fa ta fa dare biyu tsakanin azzalumai da wanda ake zalunta. Kuma ko shakka babu azzalumai ba su yi nasara ba. Saboda kai yanzu kai a yan wanne kake? Ta yiwu kai ba azzalumi ba ne, amma kana goya ma azzalumai baya, kuma kuma ya zama ɗaya. Kai baka ji gajiyan ko shi kila azzalumin ya more zaluncin da ya yi, ko da ke na san bai more ba, tunda ba iya bacci suke ba, ba daɗin rayuwa suke ba, suna dai sai dai in suna jin daɗin shiƙar da jini, amma ba bacci suke ba. Inda aka tafi wa'annan miyagun da suke wannan ta'azan, ba wanda yake da natsuwa a zuciyarsa ko yake kwanciya ya ji daɗin bacci, ko ma ya ji daɗin abinci, ko ma ya ji daɗin ko ma me yake jin daɗi. To muƙaddara ma yana jin daɗin, amma shikenan dai ɗan gajeren lokaci ne, insha Allahu azim zai koma nadama. Tun ba an zo duniya ne a nan a rayu dindindin ba, an zo gidan gwaji ne, shi ya hasara a nan, ko mu gobe kiyama ya hasara warwas. Ya kamata mutum ya san cewa yanzu a 'yan wanne za shi, in har bai faɗaka ba za a yi bashi. Ya kamata kai kowannen mai tunanin irin gudunmuwan da zai bayar wajen ganin cewa adalci ya tabbata a doron ƙasa a duk inda muke. Domin adalcin nan hankoron tabbatar da shi shine mafitanmu a nan duniya, shine mafitanmu a lahiranmu. Wa sallallahu ala Muhammadin.